Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ranar Idi da kuma daren Idi da kuma kashe garin sallah duk lokuta ne muhimmai. Shi yasa wasu daga cikin magabata suke ganin idan aka ce gobe sallah, to yana da kyau mutane su yi ibada, su raya wannan dare da ibada. Ko da yake babu wani hadisi sahihi da ya ce a yi wata ibada ran daren sallah, amma ana so ranar daren sallah, in ana gobe sallah, ya zama da cewa ka yini ka kwana kana yin ibada kuma, amma kada ya zama ka rasa jam'in asuba ko ya hana ka zuwa idi. Sannan kuma yana da kyau wanda yake da hali ya ɗinka sababbin kaya da shi da matarsa da 'ya'yansa, wanda ba shi da hali ya wanke waɗanda yake da su. Sannan kuma zuwa masallacin idi yana da muhimmanci, ka tafi kana zikiri har ka je filin idi. Idan ka je filin idi ba a nafila, zama kawai za ka yi, ka yi takabbara har sai liman ya zo sannan a yi sallar idi. Kuma yana da kyau idan aka ce yau ranar sallah ka yi ƙoƙarin faranta wa iyalinka da kuma maƙotanka da abokanka ta hanyar duk abin da ka san za ka iya yi na kyautatawa gare su, ka yi shi. Haka kuma akwai wasu abubuwa da mutane ba sa son su yi, kamar ɗaura aure a cikin watan azumi. Babu laifi mutane su ɗaura aure a watan azumi. Dama abin da ake jin tsoro kada zumuɗi na amarci ya sa a je a karya azumi da rana. Amma kuma ai duk wani mutum ya san cewar in yi azumi ya bauta wa Allah, in ma so yake sadu da iyalinsa, to da ya sha ruwa ma ya zo ya yi buɗe baki ma da saduwa da iyalinsa. Domin kuwa akwai daga cikin mutanen kirki da suke yin buɗe baki da saduwa da iyalinsa. Da ka ba laifi. Da ka muhimmi ne mutane su girmama daren sallah da ranar sallah da kashe garin sallah ta hanyoyi na alheri. Allah ya gafarta mana, Allah ya mana rahama, Allah ya shirya da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.